Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi akan wani mummunan al'amari da yake faruwa a tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Chadi, wanda a yanzu haka gagarumin asiri ya tonu akan wannan al'amari. Kamar yadda a yanzu haka wasu da dama suna fitowa su bayyana cewa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kai hari cikin ƙasar ta Chadi, har ta kai ta kawo an kashe wasu daga cikin dakarun sojojin ƙasar ta Chadi. A yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen waɗannan labarai domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a yanzu haka. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kar ka manta ka dangwalawa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Chadi, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, na san cewa za ka tabbatar da cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana da kyakkyawar manufa akan kowace ƙasa, da kuma yadda a yanzu haka duk wata ƙasa wadda za ta yi alaƙa da ƙasar Nijar sai ta yaba wa ƙasar Nijar akan yadda take gudanar da al'amuranta. Wanda mai sauraro, idan ba za ka manta ba, hakan ne yasa wasu daga cikin ƙasashe da dama a yanzu haka suke son ƙulla alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda mutane da yawa suna ganin cewa duk wata ƙasa wadda za ta ƙulla alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas ya kamata a ce ƙasar Nijar ta tsaya ta kula kuma ta lura akan wanda zai ƙulla alaƙa da ita, domin wasu daga cikin ƙasashe burinsu shine su zo su kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin, ko kuma su shirya makirci a kan ƙasar Nijar ɗin ta yadda za a kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa mutanen ƙasar Nijar ɗin suna alfahari da irin ci gaban da suke samu, da kuma alfahari akan shugaban ƙasar su Abdurrahman Tchiani, domin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen duk wasu matsaloli da suke afkuwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan labarai da za mu saka muku a halin yanzu labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Chadi, domin ka ji irin wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu saka maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Ina wa'ancan 'yan siyasa da suka yi shekara wajen 35 kullum suna bara, 'yan demokradiyya, kullum suna ce a basu, a basu, irin su Bazoum, a dukansu wayanda suka yi 'yan siyasan nan suka ce a ya za a yi salary kin kuma Union European take ba, European Union take ba mu salary 'yan Niger. Suka ce daban kuma da aka gina muku waye yace kuma za ku zo ku ce wai sovereignty, sovereignty. To su wayannan wayanda aka hambare ba su da wai wani aƙidar ma na su nemi incin kansu, su nemi wai su samu mutuncin kansu da kima, ba su da ita a ajandar su ma babu. Ba kun ga bayani ba na wani tsohon, gashi da suna, minista na defense, defense minister zamanin 'yan tarayya, zamanin Muhammadu Yusuf, wa ake ce mishi Kalla Hankurau ko Kalla wannan, Kalla Mutari, ya fito ana mishi tambaya a game da tsaro, ya ce a wannan matsala ta tsaro ba za a iya maganin ta nan da shekara 15. To shi wannan ya yi saranda ma kwata-kwata, 'yan ta'adda su zo su yi ta kashe mu. To wannan su ne magabata dan Allah, wannan za su shugabanci ƙasa wanda su babu ruwansu kenan a kashe 'yan ƙasa, su abin da za su samu su sa aljihunsu shi ne yake gabansu. To wannan su ne magabata. Wata ƙasa da za ta yi cara da irin wayannan mutanen ƙasa za ta yi cara da irin wannan ƙasar, da irin su irin Rasha ta yi cara da haka, Kiba ta yi cara da haka, Iran ta yi cara. Wa'annan magabatan wa'anda ba abin da suka sani sai abin da za su samu da 'ya'yansu da matansu.
Su shiga wai menene wani mota da sai wai haraiban wane ne a yi gida, shine abin da kawai shine ambition kin, shine abin da suka sa gaba, ba ruwansu da al'ummar su. Wayannan za su kawo muku souveraineté a Niger? To kuma za ku zamana ne kuna bayu? To wannan fa haka ya faɗi wannan minista kin na defense ko? Ai akwai video kin ya ce harkar wannan ta tsaro wani abu ne wanda ba za a iya ba maganin shi. Bazoum haka ya faɗi, ya ce wayannan 'yan ta'addan sun yi ƙarfin mu, makaman da gare su ba mu da shi, sai mu yi kawai kwance su ta kashe mu. Haka ya faɗi ko ba haka ba? To kun gani, to wayannan kwakwalansu ne haka, ya za su fita daga cikin tsarin wannan na ƙwalluwarsa an mallake ta ne, ƙwalluwarsa a hannun kwaran shi take, abinda aka ba su na aƙida ne an ɗora su a samanta. To kake tsammani waɗannan a ce a wai a Bazoum ya ce wai alaƙa da ta yi saura tsakaninmu da Faranshi shi kenan yanzu za a yanke ta, ita ce sai fa kaza kaza, ya isa? Ai bai isa ba. To gashi wanda suke cewa daban su ma Union wannan Union European take musu salary, Union European Faranshi take musu. Yace dan haka kuma uranium kin wannan laka ma ta shi, yace su zo su ɗauka, ya ce wannan albasa ta galma ma ta hi. To wayannan kuke tsammani ƙasa wai ta samu dignity ƙinta da irin wayannan leader kin wayannan? To Allah ka samu dace. To don haka haka horon shi suke so su samu shugabanni wanda suke dolaye, wanda za su juya su. To haka ne ai Tanja ce in kana gwani, in ka gamu da banzaye sai su maida ka banza. Baba Tanja, Allah ji karan shi, wanda mu shine aqidar mu. Lokacin da aka yi tazarce, ina cikin gaban tazarce a nan Amurka, mu muka yi taron gaggawa muka ce wannan al'amari na tazarce a fito a kama ma Tanja ya ida wannan projet kin na barrage da Kandadji. Aka zo a ce a je a yi referendum, sun sani 'yan siyasar kada su zai, saboda 'yan ƙasa suna son Tanja, saboda kuma me da yaran da suke je ke musu magana. Tanja da me yake musu magana? Dogon turanci Tanja ke zawa musu, c'est-à-dire communication kin shi tana passer da Hausa yake yi, ba an dogon Faransai Tanja zai zo ya ta yi ba ko a zo a yi ta wani, a'a, zai zo ya musu kwado kwado da abin da suke shi. Ya ce to ku mutanen Difa, mun ba ku amana na shi wannan mai, ku sa ido, duk wanda ba mu ba muka turo kuka gan shi ku gaya mu, dan kai zo bata mu abu. Ko ba haka ba? Baba Tanja ce, Allah ji karan shi, ya ce daga kun ga masu kankanin ido, ce to wannan su ne muka kayan su aiki, su ne 'yan Cana. Ya ce amma in ba su ba, duk wanda kuka iya kewaye a gurin wannan, to ku haɗa mu mu ɗauki mataki. To kaga jagoranci, babu wani dogon wani kwana-kwana ko a zo a maka wani dogon turanci, a zo a maka wani shiga, a'a, aiki kawai Tanja ya shiga gadan-gadan ake yi. Wanda Adarawa 'yan Tawa sun sani yanda yau in kaga Adara suna da hazaƙa wajen aiki, iya cikin tarbiyyar da Tanja ba su lokacin da ya zama préfet a Tawa. Da suna ganin tsananin shi aikin gandari a Konni, masu bara a wancan lokaci ko masu neman su kawo wani lalata, Tanja in ya sa aka kama su, gandarin Konni ake kai su a can aje su gyara gandarin kuma a sa su su yi noma. To Tanja da wa'annan Turawa suka ga ya ɗauki tafarki na neman incin kai na ainihi, sai suka sa aka ji mishi juyin mulki. Shine da kanshi, Allah ji karan shi, Tanja ya ce ai yanzu gashi nan tunda na ce a ba mu arzikinmu daga yau sai yau, ya ce yanzu suna can suna ta kame kame, a je can a je a yi kuskus, ya kamata in an san yadda aka yi aka samu aka murgide wuyan shi Baba Tanja, a murgide wuyan shi. Allah ji karan shi. Haka Baba Tanja hudi ko sai da suka murgide wuyan shi suka mishi juyin mulki. Ƙasar mu tana bisa kan tafarki mai kyau wanda ga man.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a yanzu haka. Domin wasu da yawa suna ta ganin cewa tabbas a yanzu haka fa muddin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yadda ta ƙulla alaƙa da wata ƙasa wadda take kawo farmaki a cikin ƙasashe, to tabbas fa ƙasar Jamhuriyar Nijar babu inda za ta je, domin kuwa fafutukar da za ta yi shine ta ga cewa ta kawo ƙarshen ƙasar Nijar ɗin. Wanda fatan da muke a yanzu haka shine kada Allah ya bawa kowace ƙasa nasara da kuma dama akan su kawo ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take gudanar da al'amuranta a dangane da wasu kyawawan halaye da take nuna wa ƙasashe da dama. Wanda mai sauraro ka san cewa duk wanda ya alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Nijar Yana fitowa ya bayyana irin kyawawan alaƙoƙin da suke afkuwa tsakanin su da ƙasar Nijar ɗin, musamman a yanzu haka da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haɗe kai da ƙasar Benin da ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙasar ta Mali, wanda wasu da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa ƙungiyar AES tana matuƙar taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar wajen samun ci gaba, wanda fatan da muke a yanzu haka shine duk wata ƙasa wadda take so ta taimakawa ƙasar Nijar wajen samun ci gabanta, Allah ya sa su haɗe kai da ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika duk wata ƙasa wadda a yanzu haka ba ta da burin da ya wuce ta kawo ƙarshen ƙasar Nijar, to kada Allah ya ba ta nasarar haɗe kai da wannan ƙasa ta Nijar ɗin. Duba da irin yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ganin al'amura da dama suna faruwa a yanzu haka. Wanda babu shakka a yanzu haka wasu da yawa burinsu shine a yanzu haka su ga cewa ƙasar Nijar ta zarce kowace ƙasa ta fannin ci gaba da fannin tattali da kuma fannin arziki da kuma fannin tsaro. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta fatan alkhairi a kai, kuma suna bawa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman shawara akan yadda ya kamata ya gudanar da al'amura na ci gaba a wannan ƙasa kafin wasu al'amura su zo su faru a cikin ƙasar waɗanda za su cakume a kasa gane kansu. Muna fata Allah ya taimaki shugabanninmu kuma Allah ya bawa ƙasashenmu ci gaba, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakin su a kai. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Muna fata Allah ya ci gaba da taimakawa ƙasashenmu ya kuma kawo mana ci gaba, amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.